Ko kallon su muka yi mun san matan, ko a duhu ne ko kuma ta juya baya, zan iya tambaya in ce, "Titi ce?" Ta ce, "Eh, ni ce." Da na ji Titi na san ba ta bace ba.
Idan suka kira mu waya, to tana gane muryan natan, ni ma ina ganewa.
To abin da ya sa muka zaɓi auren tagwaye ba wani abu ba ne illa duk wanda ya san tagwayen asali, tun muna ƙanana akwai shaƙuwan nan, akwai soyayyar juna, akwai mutunta juna. Wannan kuma ba wani abu ba ne, iyayenmu ne tun tale-tale, tun tasowarmu suka sa mana wannan ƙaunar juna. To ka san da akwai wani abu da yake raba 'yan uwantaka ko kuma zumunta, shine mace. To mun yi tunanin ta yaya za mu kasance cikin wannan zumuntar, cikin ƙaunar juna, cikin zaman lafiya. Sai muka to abin da ya kamata mu yi shine mu samu 'yan biyu wanda suka amsa sunansu 'yan biyu, wato masu kama ɗaya, masu son ƙaunar junansu, masu kuma hankali da nutsuwa. Kuma Allah cikin ikonsa ya ba mu wannan, zan ce gold ne ko diamond, dan gaskiya ba ƙaramin dace muka ba da mata, sai dai mu ce alhamdulillah.
Gaskiya yadda muka ji ranar da aka ɗaura mana aure, mun ji wani farin ciki wanda ba mu taɓa jin shi ba, saboda wani mafarki ne ko in ce wani zane ne wanda muka daɗe mana hasashen shi. Cikin ikon Allah kuma Allah ya zo ya tabbatar mana da wannan mafarki namu, burin mu ya cika. Actually gaskiya ba wani ne daga cikin mu ya ga ɗaya daga ciki ya ce yana so ba, wannan haɗa mu aka yi. Akwai wata ƙawarsu ba na mantawa, sunanta Bilkisu, ita kuma Aisha yayarta ce. Saboda haka mun san Aisha, sai Bilkisu take wa Aisha magana akan cewa akwai colleagues ɗinta wanda suke makaranta a Katsina, ta ce fans ɗinmu ne kuma suna son waƙoƙinmu, musamman ma matata da suke kallo, kuma su babban burinsu shine su ma su aure tagwaye. A daman kamar yadda muka sha faɗa, muna cikin tsakiya da addu'a ne da Allah ya kawo su, kawai sai muka ce to mun yi amanna. Ban ma gansu ba, sai daga baya muka yi tattaki muka tafi Dutsen Ma. Ina so in tabbatar maka da cewa wannan lokaci shine lokacin farko da muka taɓa zuwa Dutsen Ma, ba mu taɓa sanin ina ne ma hanyar Dutsen Ma ba. Kuma zuwan mu na farko Allah ya sa komai ya tabbata kuma aka samu dacewa.
Ba wani jima muka yi can sosai ba, amma a shekara ɗayan nan mun samu fahimtar juna sosai, don kowacce ta san nata, mu ma kuma mun san namu.
Yanda muke gane muryansu, idan suka kira mu waya, to tana gane muryan natan, ni ma ina ganewa. Ranar da suka fara zuwa, yadda muka gane su, lokacin ɗaya ya fi ɗaya jiki. Ko a yanzu ma haka, ɗaya ya fi gaskiya ɗaya jiki. Haka muke ganewa. Ranar da suka fara zuwa, ranar kowa ya introducing ɗin kanshi, to ta nan ne muka kowa ta gane nata. Hassan, Hassana, Husaini, Husaina. Eh, sanda muka ji 'yan biyu ne ke neman mu da aure, a gaskiya mun yi farin ciki sosai da jin haka. Domin ka san cewa twins za su taso gida ɗaya tare, amma kuma ba kaso ne suke aure waje ɗaya ba. To mu dama muna da fatan hakan ya kasance a gare mu, mu samu twins. Sai gashi Allah ya yi ikonsa.
Yadda muka shirya wa rayuwarmu bayan aure, ai ba wani abu ba ne sabo kuma ba wani canji ba ne, tunda mun sha faɗa a kafafen yaɗa labarai, tagwayen asali suna nan yadda suke, wannan soyayyar junan da ƙaunar juna. Kuma mun faɗa za mu zauna gida ɗaya da matanmu, za su zauna tare da mu. Girki ma mun faɗa in sun tashi ba zancen wannan ta girki gobe, jibi wannan su ta girki, a'a, 'yan uwan juna ne, su zauna tare, su yi girkin su, su yi shawarwarin su tare.
Ko a da can da ake magana tagwayen asali, muna da waya sama da guda ɗaya. To amma abin da ya sa muka ɗauke ta a mazaunin ɗaya, saboda duk lokacin da za a yi waya da mu ba a cewa wai ok wannan wayar ka ce Hassan riƙe, ko kuma a wannan wayar ka ce Usaini riƙe. A za mu iya kamar mu sai wayoyi sai mu ce to ok, Glo ɗin mai tafi wannan wayar, Airtel ɗin mai tafi wannan wayar, duk wanda ka kira za ka iya samun mu a ciki. Kuma mu we believe cewa wayoyin mu ne gabaki ɗaya, ba wai waya ɗaya ba ce. Kamar matan mu yanzu ba su da problem, ko yaushe suke buƙatar magana da mu za su kira duk wanda suke so a lokaci ɗaya, kuma za mu amsa musu gabaki ɗaya. So ba shi da wani damuwa a wajen mu. Kuma kamar yadda ka faɗa, matan namu da sun yi amfani da waya ɗaya, amma yanzu ba su amfani da waya, kowace da wayarta. Kuma ko da a ce waya ɗayan muka sai musu muka ce su riƙe, ba za su yi jayayya da mu ba, saboda masu tarbiyya ne, masu ɗa'a ne, masu hankali ne, masu bin mu ne sau da ƙafa. Ita soyayya daban take gaskiya, kuma an ce soyayya gaman jini. Ko kallon su muka yi mun san matan mu. Wani lokacin kuma idan misali ko a duhu ne ko kuma ta juya baya, zan iya tambaya in ce, "Titi ce?" Ta ce, "Eh, ni ce." Da na ji Titi na san ba ta bace ba. A Tutu ce? Za ta ce a eh Tutu ce.
Saboda haka kusan ban fiya tunkara su kai tsaye ba sai mun tambayi wace ce a cikinsu, musamman idan ko sun juya baya ko a cikin duhu ne. Amma in kamar a hasken rana ne ko lokacin da muke a muke yan ganin junansu, babu wani da tunanin wai mu kasa bambance su ko su mana gizo ko wani abu. To, ita rayuwa ta aure ko in ce ƙarin aure kamar mace ce mai ciki, ba a san me za ta iya haifa ba. Mu dai a tsarinmu, in aka ce tsarinmu, gaskiya ba ma tunanin nan gaba ko nan da jimawa za mu iya sake ƙara aure. Ba a san yadda Allah zai halinsa ba. Idan ma an ce za a ƙara auren, babu komai. Su zo sai a ga yadda za a tafi da shi. Ba abu ba ne wanda zai wannan insha Allah. Ai ka gane maganar ƙara auren ce ma ba ta da tabbas. Balantana ai tunanin 'yan biyun ne ko ba 'yan biyun ba ne.
A babban burinmu a rayuwarmu shine mu ga mun tada wani extended family. Extended family in the sense yaranmu da matanmu waje ɗaya, kuma su kansu yaran su taso su kasa bambance ma iyayensu, su zama mamansa mamansa ce, ɗayar ma mamansa ce. Ba ma so a samu wani tangarɗar cewa wai zai bambance ko kuma ya bambance babansa. Family ne mai danƙo wanda za a zauna gida ɗaya da yara da matan da kuma iyayensu duk a zauna waje ɗaya. Burinmu kenan kuma mu ga mun zauna lafiya gaba ɗaya. Tambayar da kai, Hassan ne ya auri Hassana ko Hussein ne ya auri Husaina? To mu tsarinmu tagwayen asali tun ba yau ba, tun ba su 'yan biyun ba. Mun yi 'yan biyu ai kamar set kamar biyar zan ce ma ko shida. Duk 'yan biyun da muka gani, ko mun gansu ko ba mu gansu ba, Hassan shi ya ɗauki Hassana, Husaini shi ya ɗauki Husaina. Saboda haka kaga ba zancen wani cece kuce ko rigima. Kawai da ka zo aka ce wace ce Hassana, gani, sai ka tafi wajenta. Wace ce Husaina, Husaina sai tafi wajenta. Shikenan. Kaga ai case closed go.